Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'ad. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ba a manta ba, a hadisin baya mun ɗauko waɗansu kalamai masu daɗi, waɗansu irin ayyuka masu lada da falala, sai lokaci ya datse mu. To yanzu ina fatan masu jinmu da sauraronmu dama suna kwaɗayin su ji ƙarashin. To ga ƙarashin kamar haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mashtama'a qaumun, babu mutane da za su haɗu fi baitin, a cikin ɗaki, min buyutillah, daga cikin ɗakunan Allah. Wato abinda ake nufi a nan masallatai. Yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan suna karatu ko an yi halaka, wannan yana koya musu, ana karantawa, ana bi, ana musaffa, ana karantarwa, ko kowa yana nashi karatun. Wa yatadarasuna, suna ƙara wa juna ilimi game da littafin Allah da hukunce-hukuncensa da tafsirinsa da bayanan abin da littafin Allah ya ƙunsa a tsakaninsu. To Allah ya ce al'umman nan ba za su bar wannan wajen ba illa nazalat alaihimu sakinatu, sai wata irin natsuwa da kwanciyar hankali ya saukan musu a zuciya. Wa ghashiyatuhumur rahama, sai rahamar Allah face sai ta lulluɓe su a duk inda suke. Wa haffathumul mala'ika, sai mala'iku, Allah ya turo mala'iku su zagaye wannan wajen suna kare shi daga dukkan sharri da fitina da bala'i da zai sauka. Wa zakarahumullahu fi man inda, kuma Allah zai riƙa ambaton su a can fil mala'il a'la, wa mala'ikun da suke sama. Allah yana alfahari da su, yana ambaton su ga mala'iku, na ce ku duba bayina, ku kalli bayina abun da suke, ku kalla ku, Allah yana alfahari da su. Wa man batta'a bihi amaluhu, duk wanda ya tsuke ya janye daga bari yin aiki, ya ƙi yayi aiki saboda kasala da lalaci, to lam yusri bihi nasabuhu, wallahi dangantakansa ba za ta amfane shi a gobe kiyama ba. Ka mutum ya bullo a yanzu zamanin nan, wai shi babban shehi ne, shi baya aiki, ai ya kai wata daraja, baya aiki. Ko wani ya lallabo ya fito ya ce wai shi jika manzan Allah ne, shi sharifi ne. Ko wani ya kudunduno ya ce maka ai shi waliyi ne. Ko wani ya kudunduno ya ce dukkan ibada babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu daraja da kima, amma yakan yi sallah har kafafuwan shi su kumbura. Ko kuma mace ta ƙi aiki, ai ni matan shehi ne, matan malam wani ne, ai ni dan malam wani ne, dan shehi ne, a ni ai kanin wani ne, ai dan shehi wani ne, a'a ni ne baban wani shehi wani, ko baban malam wani. Duk wannan dangantakan idan kai kaki yin aikin da zai saka aljanna, wallahi kai dan wani ne, jikan wani ne, baban wani ne, kanwar wani ne, matan wani ne, yar wani ne, wallahi tallahi ba za su amfane ka gobe kiyama ba. Dangantaka ba za ta amfane ka ba. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Da zaran an hura ƙaho, duk wata dangantaka ta datse, ta tsinke, ta kekkece. Fala ansaba bainahum yawma idhin, babu dangana, wala yatasaalun, ba mai tambaya ma ina wani. Duka sun datse, kowa zai ji shi ya zo independently, shi kaɗai ne kawai, bai da kowa. Saboda haka kowa ya yi aiki.
Manzo Allah sallallahu ya kira 'yan uwan shi da dangin shi gaba ɗaya, ya ce fala ugni ankum minallahi shay'an, ba zan magance muku komai a wajen Allah ba. Ya Fatimata binti Muhammadin salini min mali fala ugni anki minallahi shay'an. Ki tambayin daga dukiya na abin da kike so yanzu in baki, amma ba zan magance miki komai a gaban Allah ba. Abinda manzo Allah ya riga ya magance mana shi shine ga sunnarsa, komai ya ci Allah ya cikita addini da shi, ya kammala mana ni'ima da shi, mu bi shi. Wa in tuti'uhu tahtadu, idan muka masa biyayya mun shirya, mun shirya. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Manzo Allah ba zai iya maka komai ba, nashi ya isar maka kuma ya isar maka. Da fatan an gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.